Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu muku bayani akan abubuwa guda biyar da Annabi Muhammadu ya ambace su, ya ce suna hana abubuwa da yawa. Ya ce khamsa ashiya'in tamna'ul qadar aw al qada wa tajlubu khair wa tamna'u sharr. Yace akwai abubuwa guda biyar mutum ya yi su, hal qadar ko da kaza yana iya ya sake su, ko zai jayo kuma mutum ya samu arziki ko dukiya da yawa, kuma wa tamna'u sharr, kuma yana hana abubuwa na bala'i da masa'ib da zai same shi duka Allah zai tsare su. Kenan waɗannan abubuwa guda biyar ne. Guda biyar kin nan za mu ambato muku su. Na farko addu'a, addu'a. Na biyu as-sadaqa, sadaka ko al-infaq ko kyauta. Na uku silatul rahama, silatul rahim. Kenan silatul rahim kin nan menene? Sada zumunta. Kenan kaiwa ziyara da mutane. Na uku at-tasbih. Kuma na huɗu barrul walidaini, ya zamanto biyayya da iyaye. Kenan dukansu za mu muku bayani a kansu. Na farko addu'a. Ya ce addu'a mutum yana yawaita yin shi zai sa shi ya samo dukiya da yawa da arziki in Allah ya yarda. Yanda Allah Qur'ani yake cewa qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Kenan Allah ya yarda mutum zai samu ko sarauta ne ko dukiya ne ko wani abin da yake nema in dai yana yawaita yin addu'a. Kuma Annabi Muhammadu yana cewa la yaruddul alqada illa du'a wala yaruddu walidaini. Yace kenan abubuwan nan ne alqada kin nan ba abin da zai sake shi in ba yawaita addu'a ba. Kenan mutum ya yawaita addu'a. In kana yawaita addu'a, tunda addu'o'i da yawa mutum ya sani, ka ce Allah ya bani, Allah ka yi ni kaza, Allah ka kiyaye mini duniyar mu da lahira, ko a Hausa ne, ba dole ba sai a Larabci. Kenan ko da yaushe kana iya kai addu'a, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa li ikhwani wa lil mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Kenan kana iya kama kanka addu'a ko iyayenka ko duka mu'minai kuma yan uwanka ko yaranka. Kenan yannan yawan addu'a zai samo maka abubuwa da yawa, zai kori kuma duk masayibkin da zai same ka, addu'a yana koran su yadda muka faɗi. Kuma ƙadar ma Allah yana sake shi in ya zamanto ƙadarkin guda biyu ne, akwai ƙadar mahatum kuma akwai ƙadar mu'allaq. Me ya ƙadar mahatum kin nan? Wanda ya zamanto wajibi ne shi bai ya iya ya samu, kamar ya ce a ce mutuwa, wannan Allah ya yi shi ne, ko tashin ƙiyama, wannan ba a iya sake shi. Kenan mutum dole ne zai mutu, wannan ƙadarkin shi ne. Amma akwai ƙadarkin da Allah in kana yawaita yin addu'a haka ne zai same ka, amma yawaita yin addu'a zai sake shi. Kamar akwai wani kisa da Annabi Dawuda da wani yaro, a mala'ika Jibril da ya zo wajen shi, ko mala'ika wanda zai ɗauki rai da ya zo wajen Annabi Dawuda yana tare da yaron nan, da ya gan shi ya ce kai, wannan yaron gaskiya kwanakin shi a ƙirge yake, bai wuce ba kwana 10. Da ya zo ma mala'ika Jibril da ya sallama mishi, mala'ika mautu kai da ya zo wajen shi ya ce ka zo ziyara na ne ko ka zo ka karɓi raina ne? A'a, ya ce na zo ziyaran ka ne, amma wannan yaron da kuke tare ya ce bai ya wuce kwana 10 Allah zai karɓi ran shi. Sai ya zamanto aka wuce a magana, mala'ikan mautu ya tahiyan shi, yaron nan shi ma ya tahiyan shi. Sai yaron nan da ya je ya gamu da wani tsoho, sai tsohon nan ya ce ka bani saboda Allah. Sai ya fita abinci dinar guda 6, sai ya ba shi kyauta. Kenan kaga nan ya mushi sadaka ne. Kenan sai mutumin nan ya ce Allah, Allah ka ba shi tsawon rai, ya ce kuma ya zamanto sashi aljanna Da Annabi Dawuda ya zama abokin shi ne. Sai yaron nan ya komo har wajen kwana 15, Annabi Dawuda ya yi mamaki bai rasu ba. Mala'ika Jibrilu sai da ya zo, ko mala'ikal mautu kai, da ya zo ranar 16, kwana 16, sai kuma Annabi Dawuda ya sake tambayar shi, ka zo ziyara na ne ko ka zo ka ɗauki raina ne? A Allah ne ya aiko ni, ya ce gashi gashi abin da muka yi da wannan yaro. Sai Annabi Jibrilu yana bin shi yaron nan, in yayi haka shi ma yayi haka, har ya wuce kwanan 10 nan da yayi, Allah sai ya ce mishi wannan yaron kara ɗauki ran shi. Menene yasa Allah ya ce a gashi abin da yayi, addu'an nan da yayi, gashi gashi, kuma ka je ka gaya ma Annabi Dawud yaron nan gaskiya an bar ɗaukar ran nashi, addu'an nan da yayi shine yasa. Da ya zo ya ce yau kwana 16 mala'ikal maut ka ce za ka ɗauki yaron nan bai wuce ba kwana 10, yanzu ya yi kwana 16. Ya ce ba kwana 16 ba, yanzu yana da shekara 20. Allah ya ce ya taimaka ma wani da ya tambaye shi, kuma mutumin nan wani tsoho ne, da ya bashi dinar 6 nan, da ya ce mishi Allah ka ƙara mishi shekaru, sai aka ƙara mishi shekara 60, kowane dinar guda shekara 10 kenan, sai ya yi shekara 80 zai rasu kenan. Kaga addu'a babban abu ne, kar ku yi wasa da shi, yana sake kadar ma. Kenan da shekara 20 ne zai rasu, kaga aka ƙara mishi shekara 60 dan ya yi addu'a ne, kuma Allah ya karɓi addu'ar shi. Kuma na biyu, al-infaqu sadaka. Qur'ani yana cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Kowane irin ba da da kuka yi Allah zai sake shi da shi gurbin shi. Kenan kar ku yi wasa da sadaka. Qur'ani kuma yana cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kenan ka ɗauki a dukiyansu ka yi sadaka, ka tsahara shi, ka yi kyauta da shi. Kuma Annabi Muhammad yana cewa as-sadaqa tazidul umur wa arrizq. Kenan sadaka shi ma haka ne, yana ƙara arziki kuma yana hana ya same ka bala'in yana kana yawaita, kuma yana sake ƙadarin ma. Kuma kowane bala'in da zai same ka in kana yawaita sadaka, Allah zai tsara ka da sadaka. Kuma silatul raham na uku kenan, sada zumunta. Kenan kana sadatar zumunta, kana yawaita ziyara da mutane, kana musu ihsan, kana zuwa ka hana musu abin da Allah ya faɗi, kuma ka umurce su abin da Allah ya faɗi. Kenan wa'mur bil ma'ruf wanhau anil munkar, ya ce ka galgade su da abubuwa masu kyau kuma ka hana musu abubuwan da ba su da kyau. Kenan kana yawaita ziyara abokan ubanka ne ko danginka ne na wajen wanka ko na ubanka ko abokanka, kana ziyarta mutane, kana musu kyauta ko sadaka. Kenan kaga nan ma zai sa ka samu arziki da yawa in kana sada zumunta, kuma zai hana ka da faɗo maka waɗansu bala'o'i. Kenan na huɗu, barrul walidaini. Annabi Muhammadu yana cewa la yaruddul qada illa du'a wa la yazidu fil umri illa al barr. Kenan bai ya ƙara ma mutum shekaru sai biyayya da iyaye, kana musu ihsan yadda Qur'ani ya ce illa rabbuka illa ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Kenan kana musu biyayya, kana musu abubuwa mai kyau, kana kyautata musu ko da yaushe, za a hana maka faɗo maka bala'i, kuma za a baka arziki da dukiya, za a ƙara maka kuma da umur, kuma za a sake ƙaddara akan wannan in dai kana kyautata musu, kamar addu'a ne kake musu. Kuma na biyar, a tasbihi kenan, zikiri, yawan yawaita yin zikiri, yanda abin da ya faru da Annabi Yunus, falaula annahu kana minal musabbihin da labisa fi batni ila yawmi yub'asuna. Qur'ani ne ke cewa dan yawaita yin tasbihin shi ne aka fidda shi cikin kifi, ya hada shi, ya haɗe shi tukunna aka fidda shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya ce. Kenan kuma zikiri da yawaita tasbihi, yawaita ambaton Allah shine wannan duwatsu da tsuntsaye suke maimaita da su da Annabi Dawudu alaihi salam. Yana ta Wa sakharna ma Dawud al-jibala wa tayr. Kuma wani guri yana cewa fasabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbi wa adbaraka nahar. Kenan sahe da marice da dare da rana, ko da yaushe in kana tasbihi kana zikiri, za ka samu bukatunka, kuma za a ƙara maka shekaru, kuma za a ƙara maka arziki, kuma za a hana zai sa bala'i baya faɗo maka. Kenan bukatunka ko sarauta ne ko wani abu ne kake nema, in dai cikin halali ne, Allah zai biya bukatunka. Wassalam.